Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Sai da Ke, kashi na 24. Ganin haka ya sa Barista Farida ta miƙe ta ce, ya mai shari'a, muna ba ku haƙuri akan rashin gabatar mata da shaidunmu bisa ɓata mata lokaci da muka yi saboda rashin ƙarasowarsu. Har yanzu wanda akwai buƙatar mu je mu bincika dalilin faruwar haka. Na haka nake roƙon wannan kotu da ta ɗage wannan ƙara har zuwa wani lokacin. Objection my lord, ina ganin bai kamata kotu ta ɗaga wannan shari'a ba, domin a zahiri ya bayyana cewa duk abin da suke faɗa ƙarerreki ne don su ɓata a kotu lokaci, amma ba su da wasu shaidu da za su gabatar. Bisa wannan dalilai ya kamata kotu ta yi watsi da wannan ƙara kuma ta kore ta. Barista Peter ya faɗa cike da fankama. Sai da alƙalin ya rubuce rubucensa kafin ya ɗago yana kallon Barista Farida, haɗe da cewa kotu ba za ta karɓi ƙorafinki ba, domin ta ba da isasshen lokacin da za ku iya gabatar da shaidunku. Duba da tarin ƙararrakin da ke gabanta, ba za ta zauna jiran shaidu da kimanin kwanaki 9 suka kasa ba ku damar gabatar mata da su ba, domin kada ya zama kuna ɓata mata lokaci ne da kuma wasa da hankalinta. Na haka kotu za ta yanke hukuncin da tarin hujjojin da kowanne ɓangare ya gabatar bisa adalci da kuma nazari. Sannan ya mai da kansa ga fayil ɗin kes ɗin da ke gabansa yana rubuce-rubuce. Barista Peter da Daji kuwa sai dariya suke cike da farin ciki, musamman da suka ga alƙalin ya ɗago yana kallon gari da ke tsaye a gaban shi. Tare da cire gilashin ya ce, wannan kotu mai adalci ta yi duba na tsanaki da hujjojin da ke gabanta da kowane ɓangare da ya gabatar, ta yanke hukuncin cewa Ra'is. Kafin ya ƙarasa suka ji an banko ƙofar shigowa cikin kotun a guje. Ana faɗin, a dakata ya mai girma mai shari'a. Da sauri duk wanda ke kotun suka jiyo suna kallon mai shigowa. Haɗe da Sista Asma'u ta shigo a hargitse. Sai shashsheka take, komai ya fi babu a jikinta. Kallo ɗaya za ka yi mata ka fahimci tsantsan tashin hankalin da take musu ciki, musamman idan ka lura da yadda gefen fuskar ta ya kumbura haɗe da jini. Haka ma hannuwanta da ƙafafuwanta da ko takalma babu. Duk sun kukkuje, alamun ba ƙaramar wahala ta sha ba. Da sauri Barista Farida ta miƙe haɗe da ɗaukar robar ruwa a gabanta ta nufo inda take tsaye. Ta kasa magana sai hawaye da ke faman shatata a fuskarta. Robarta ce ta zaunar da ita akan wani benci da ke can baya, ta buɗe robar ta bata ta sha sosai tare da goge mata hawayen da yake jikinta. Ta tabbatar akwai abin da ya biyo su kafin su ƙaraso kotun. Barista Hisham ne miƙe haɗe da cewa, mai girma mai shari'a, kamar yadda kotu ta gani da idanuwar ta, waccan baiwa Allah ya ta shigo ɗaya daga cikin shaidun da muka tanada ce don gabatar da su a gaban kotu. Lura da yanayin da take ciki, kamar yadda kowa ke gani, muna roƙon wannan kotu da ta sake ba mu wasu mintuna. Cikin lokuta ko minti 5 ne har shaidar mu ta samu nutsuwar da za ta iya gabatar da wannan shaida. Sai da alƙalin ya cire gilashin idon sai ɗora akan teburin da ke gabansa tare da haɗe hannayensa waje ɗaya. Alamun ya amince da hakan cike da mamaki. Sai a daidai lokacin Raiza tun da ya duka kansa bai sake ɗagowa ba ya ɗago yana kallon Asma'u da ta shigo cikin yanayin da ya kusan firgita kowa. A ɗaya ɓangaren na zuciyarsa ko yana mai farin cikin ganinta. Ko ba komai ya san ganinta tamkar ganin wahidarsa ne. Dan duk inda take yana da yaƙinin akan tare za su bayyana akan kotun. Amma da lura da ya da ita kaɗai ta shigo cikin kotun a cikin wani yanayi, sai ya ji gaban shi ya faɗi. Ina wahidarsa, me ya faru da ita ne da bai gansu tare ba? Nan take hankalinsa ya tashi saboda ya san halin mahaifin nasa da kuma abin da zai iya. Kallon sa ya maida wajensa cike da tuhumarsa akan ko me ya faru. To tabbas akwai sa hannunsa. Suna haɗa ido da shi ya saurin ɗauke kansa gefe. Hakan ya tabbatar masa da cewa lallai zargin da yake akan mahaifin nasa gaskiya ne. Girgiza kansa ya shiga yi, hawaye cike da takaicin yadda daɗin nasa ya kasa fahimtar kuskuren da ya ta ƙoƙarin hana shi. Sana Asma'u barista ce bayan ta ɗan samu nutsuwa ta ce, ina Wahida, Gwaggo Habula da kuma Shehu? Kafin ta bata amsa sai ga wasu ma sun shigo, kowannensu da ciwo a jiki.
Abban Inaya da shi kaɗai ne bai ji ba, yana riƙe da hannun Wahida, ita ma ta kukuje a hannuwanta. Ga ciwo a goshinta da har wajen ya kumbura. Ɗago kai barista Farida ta yi ta gansa a tsaitsaye. Wahida da tuni tsoro ya dababe ta, sai faman ɓuya take a bayan abban Inaya, tana rirriƙe hannun shi. Alhamdulillahi, sai bin su take da kallo ɗaya bayan ɗaya. Abban Inaya ne ƙarfin wani cewa, barista, wato mutanen nan ba su da imani ko kaɗan. Wallahi da ƙyar bayan Allah nan suka tseratar da mu a hannunsu. Ya ƙare magana yana nuna 'yan sandan da ke bayan su. Muna kan hanyar mu ta zuwa kotun nan. Mota ta na baya, ni da Sabula da Malam Shehu, ita kuma Gwaggo da da suna cikin motar Momi Inaya. Kwatsan na hango wata babbar mota a guje ta daki motarsu da ƙarfi, ta faɗi ta juya ta kife. Hakan ya sa ni saurin tsaye da mota ta na nufi inda suke dan kai musu ɗauki. Ina ƙoƙarin taimakon su ne sai kuma na ji wata motar ta bigitawa. Motar da su Malam Shehu ke ciki ta yi daji. Nan muka da an fara harba da ba mu san ta inda suke fitowa ba. Da saurin ya taimaka su Momi Ina suka fito, muka cikin daji a guje. Daidai lokacin su masu Abula Allah ya taimake su motar ta tsaya. Da yake babu abin da ya same su sai ciwukan da ke gani a jikinsu. Nan muka fara gudun ceton rayuwarmu. Mun yi nasarar tsere musu ne lokacin da muka bi ta can ɗaya titin da ke gabanmu, inda muka tarar da 'yan sandan da ke kan hanyar. Muka sanar da su halin da ake ciki. Shine wasu daga ciki suka ɗauko mu muka ƙara sunan. Wasu kuma suka nufi wajen da abin ya faru. Bayan sun kira sun sanar da CP halin da ake ciki. Alhamdulillah, mun sake gode wa Allah da ya kuɓutar da ku a wannan farmaki naku a karo na biyu. Barista Farida ta faɗa tare da juya ta wa jami'an tsaron da ke bayan su godiya. Gyara rigar jikinta ta ranta a ɓaci kafin ta ce, ya mai girma mai shari'a, har yau na so kotu ta bani izinin kiran abokin aiki na barista Hisham kafin na gabatar da shaiduna, inda za a ƙara a kotu haske akan Ra'is, halayensa da kuma waɗanda yake tare da su, don tabbatar mata da cewa lallai shi ɗin zai iya aikata. Kotu ta baki dama, barista Farida. Tasowa barista Hisham ya haɗu da kallon da ke gaban sai ya ce, ya mai girma mai shari'a, a cikin binciken da muka yi mun gano cewa shi wannan yaro ba ƙaramin tantiri ba ne a garin nan, kuma ya samo ɗaurin gindinsa ne wajen mahaifinsa. A koda yaushe ke nuna masa cewa zai iya aikata duk abin da yake so a kan faɗin jihar nan, kuma babu abin da za a iya masa saboda mahaifin nasa na takama da kujerar mulki. Wannan ya sa Rais ke yanda yake so, ya taka duk wanda ya ga dama ba tare da ya ji tsoron hukuma ba. A rayuwarsa ba shi da wani aikin da ya ɗauka da muhimmanci zama da zuwa club, shaye-shaye, bin mata, wulaƙanta talaka, tozarta tsofaffi da ƙananan yara, shiga ƙauyuka wajen casu cike da izgilanci, zuwa wajen da ake keta haddin 'yan mata haɗe da ci musu mutunci, da sai da miyagun ƙwayoyi, da abokansa ba na kirki. Mun samu duka waɗannan bayanai daga babban amininsa da ya kasance abokin shashancinsa. Su kuma waɗannan takardun duka suna ɗauke da dukkanin bayanan jerin wajejen da yake zuwa da kuma waɗanda yake tare da su. Ya miƙa wa magatakardar, shi kuma ya miƙa wa alƙali. Sannan ya koma wajen zamansa. Barista Farida zai ci gaba cewa bisa waɗannan tarin hujjoji da muka tanada, ya mai shari'a, mahaifin Rais ya amfani da ƙarfin kujerar mulki da hannunsa ya tura har sau biyu a farmaki shaidunmu. An farmake su na farko a can ƙauyen da ya kasance nan ne wajen zaman su. Amma bisa jajircewar 'yan sanda aka kuɓutar da su. Ganin haka ya sa yau ya sake tura a farmake su a karo na biyu. Bisa wannan dalilin nake roƙon kotu mai adalci ta nazari akan wannan abubuwan da ta yankewa mai laifi shari'a bisa cutar da aka yi wa mariƙiyar wannan yarinya. Sannan zan kira mariƙiyar yarinyar akan ta ba da shaida. Kotu ta baki dama. Wata 'yan sanda ce ta shigo da gwaggo ɗaya taimaka mata. Barista Farida ce ta tako wajen ta ce, sannu gwaggo, shin za ki iya faɗa kotu ko mai alaƙa da ke tsakaninki da Wahida? Jika ta ce, ni ce na haifi mahaifiyarta wacce Allah ya rasuwa tun tana ya ƙarama. Allah sarki, kenan na fahimce ki yarinyar marainiya ce, iyayenta sun mutu. I, marainiya ce.
Allah ya ji kansu. Shin ko kin san wancan yaron da ke fuskantar ki? Na san shi, shine ɗan gidan ɗan majalisa. A ina kika san shi kenan? A shi ba boyayyen mutum ba ne, kusan kowa ma ya san shi, amma na san shi ne dai a sati 2n da suka shuɗe. Wato ranar na biyo Wahida ne a guje saboda ta min laifi. Tiryan tiryan ta ba su labarin abin da ya faru. Ba tare da ta ɓoye koyo ba zuwa lokacin da aka kawo mata Wahida cikin mummunan halin da ba za ta manta ba. Tana kaiwa nan ta fashe da kuka. Barista Farida ba ta yunƙurin hana ta ba, sai da ta mai da sannan ta haɗe hannayenta. Tana kallon alƙali. Ta ce, ina roƙonka da kai mana adalci tare da bi mata haƙƙinta akan zaluncin da yawa wannan yarinyar. Ki kwantar da hankalinki gobe insha Allah kotu za ta yi wa jikarki adalci, shikenan za ki iya tafiya. Nan ta nemi izinin kotu. Nan ta riƙa neman izinin kotu, ana shigowa da duka shaidu ɗaya bayan ɗaya. Daga Abu da Almaran Shehu duk cike da tsoro sun yi wa kotu bayani akan abin da suka gani da idanuwansu. Ba tare da sun yi ƙoƙarin wani ragi akan abin da aka ba. Nan kuma aka gabatar da Asma'u, inda ita ma ta tabbatar da koyaushe da cewa ita ce ranar da abin ya faru ta kula da Wahida. Kuma ta tabbatar cewa a wannan rana an keta mata hadiya sau biyu bayan an shaƙa mata wani abu. Nan barista ta ɗauko shaidar da Sista Asma'u ta bawa Safwan na magunguna ta miƙa musu. Daga ƙarshe kuma ta gabatar da shaidar ta ƙarshe ga kotu. Wata ita ce Wahida. Cike da tsoro har zuwa lokacin bai saki Wahida ba aka shigo da ita, inda da ƙyar aka samu ta tsaya cikin ɗan akwatin. Tun da aka shigo da ita idanuwanta ya iske kanta cike da tausayinta da ke ratsa dukkanin kowane gaɓoɓi na jikinta. Ganinta da ya har ya kasa kwantarolin ɗin kansa, a hankali ya shiga motsa bakinsa cikin farin ciki da rawar murya. Ya ce, Wahida, ya faɗa cikin wani irin salo wanda hannun fashinsa ne yake neman sarƙewa. Sunan wanda sai da ya sa alƙalin jiwa yana kallon sa cike da mamaki. Jin yadda aka kira sunan nata ya sa Wahida yin ɗagal da ƙafafuwanta don ta ga kowaye, saboda akwatin ya fi ta tsayi. Idanuwa suka haɗa da wani irin ajiyar zuciya, da sauri ta ja da baya ta ɓuya bayan gwaggo tare da rufe idanuwanta saboda ganin mutumin da take tsammanin cewa shine wanda yake ta mata haddi. Lafiya wai da me ya faru ne? Shin kin san shi ne? Kin taɓa ganin sa? Me yasa kika ɓuya? Ba na son ganin sa ko kaɗan, na tsane shi, shine ya ciwo wa gwaggona mutunci ya watsa mata kuɗi bayan ya kaɗe ta. Shine ya ɗauke ni ya saka a bayan motarsa, shine na arawa kuɗina da na siya masa ruwa ya ƙi ya biya ni, kuma shine ya turo abokinsa wai ya ɗauke ni ya kai ni gida. Da na ƙi yarda sai abokin nasa ya shaƙa min wani abu a hanci, ya je da ni wani waje suka ji min ciwo. Ta ƙare maganar tana kuka cike da yaranta, har lokacin tana laba a bayan goggo. Wanda muryarta da kake ci kusan baka hango ta. Objection my lord, barista Fita ya faɗa da miƙewa tsaye. Alƙalin ya ce, goma ka zauna barista, ƙorafi bai karɓu ba. Tun da Ra'is ya ji bayanin da Wahida ta jikinsa ya somarwa yana girgiza kai, yana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wahida, ba ni na aikata miki hakan ba, na Allah ki musu bayanin da za su iya fahimta. Wahida, wallahi ba ni ba ne, ban san komai ba akan wanda kike zargin ni na turo shi. Kawai sawun ɓarawo ne na taka, kuma sai da ke kawai gaskiya za ta iya bayyana. Ya ƙare magana yana fashewa da kukan da bai taɓa tsammanin zai yi shi ba. Ba tare da Farisa Fayya ta bi ta kansa ba ta ci gaba da cewa, ya mai girma mai shari'a, bisa tarin hujjoji da shaidun da muka gabata a gaban kotu, nake roƙon wannan kotu mai adalci ta yi gaggawar yankewar Ra'is hukunci domin ya zamo izina ga masu laifi irin nasa. Domin kuwa shi ya aikata wannan abubuwan nasa, ga lauyansa ya yi ƙarya ce baya ƙasar, kuma shi ya tabbatar da ƙarya ne. Ni da abokan aiki na mun iya ƙoƙarin mu wajen ganin mun gurfanar da abokin laifin nasa a gaban kotu, amma hakan ya ci kira. Dalili kuwa shine muna neman sa ba mu same shi ba, kuma muna zargin mahaifin da ɗauke saboda ya san dole za mu gabatar da shi. A'a barista, ba haka ba ne, wallahi babu wani plan da na aikata.
Asali ma ban san wane ne abokin nawa da take zargin na tura ya ɗauke ta ba. Wai da Sista Asma'u, don Allah ku fahimtar da su ban aikata komai ba. Rais ya faɗa yana ƙoƙarin kare kansa. Rais, kotu na gargaɗin ka da kada ka sake yin magana sai ta baka umarni. Shiru ya kafin alƙali ya mai da kansa. Dadi kam ji ya kansa na juya masa, ga wani irin zafi da zuciyarsa ke masa. Musamman da ya ga yadda Rais ke kuka yana ƙoƙarin kare kansa.